بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
ترميهم بحجارة من سجيل.
ترميهم بحجارة من سجيل.
فجعلهم كعصف مأكول.
فجعلهم كعصف مأكول.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 16 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin za mu shiga tafsiru Suratul Fili. Wa hiya makkiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Ya Rasulallah, ko kuma duk wani mai karatu mai saurare, baka ga yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi da masu giwa ba? Wasu mutane ne suka taso daga inda za su taso saboda wani dalili da ya haɗa tsakanin mutanen Makka da su, suka zo suka ce za su rusa Ka'aba.
Suka taso suka zo za su rusa, ba ka ga yadda Allah ya yi da su ba, ya rusa su kafin su rusa ta. Ai wannan labari ne sananne. Tun da ka gani, ba mu labari. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil? Ba Allah ya sanya duk wani muguntansu da makircin da suka haɗa, Allah ya mai da shi cikin ɓata, ya watsa tsari, ya fasa tsarin. Haka Allah ke yi da duk wani tsari na mugunta a kwana tashi. Wa arsala alaihim, Allah ta'ala ya turo musu tsairan, wasu tsuntsaye, ababil, tawaga tawaga, haka tsuntsayen suka dinga zuwa. Kowanne tsuntsu na riƙe da dutse ko wajen duwatsu uku, ɗaya a baki, ɗaya a ƙafar dama, ɗaya a ƙafar hagu. Wannan dutse da yake riƙe da shi dutse ne na wuta wanda an ɗauko shi daga jahannama. Haka aka dinga jijjefa musu duwatsun nan, suna faffasa su ɗaya bayan ɗaya. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. Tarmihim bihijara, tsuntsayen nan jifansu suke da duwatsu. Min sijil, duwatsu ne na ainihin wuta. Faja'alahu, Allah bai ba su ba, ana ta yi musu haka, tsuntsayen nan na ta yi har sai da tsuntsaye suka maishe su ka asfin ma'kul, kaman wata tattaka wanda aka ci aka bari, kaman a jefawa dabbobi harawa su ci na ci su karariya na karanta karyawa. Haka Allah ya maishe su kaman wani shi itatuwa, kaman wasu ciyayi da dabbobi suka ci suka cinye mako. Kamar yanzu yadda muka kwashe masara, ya kaga yadda dabbobi suka yi gonan yanzu, sun mata fata-fata, gurbin masara nan duk an tattake, ba abin da za ka gani sai dai kara mara amfani, sai wane da duk sun bi sun cinye duk mai amfani. To haka nan aka yi masu. Wannan ita ce sura. Tun daga aya ta 1 har zuwa ta 5 ya dunkule su ne. Yace ai amma ra'aita min qudratillahi wa azimi sha'nihi wa rahmatihi bi'ibadihi wa adillati tauhidihi wa sidqi rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama ma fa'ala Allah bi ashabil fili. Ya mai saurare, mai dubawa, kuma wane ne mutum, musulmi ko wanda ba musulmi ba, baka ga ikon Allah ba ko ɗaya daga cikin ƙudurar Allah, cewar halittar nan a hannunsa take, wa azimi sha'anihi, da babban lamarinsa, da babban gudanarwarsa, tsarinsa, wa rahmatihi bi ibadihi, da jin ƙayinsa ga bayansa masu rauni wanda ba su da ƙarfi. Sojoji ne suka zo runduna rundunoni, suna riƙe da manya-manyan makamai. Cikin makamansu har akwai giwaye wanda suke haye da su, wanda giwa tana aikata abubuwan da take aikatawa a wannan lokacin din in ta samu horo. Wa adillatu tauhidihi, baka ga alamar kaɗaituwansa ba, wa sidiki rasulihi, da gaskiyar manzonsa Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan a ina zan gansu? A ce ƙudurar Allah, girman lamarin Allah, tausayin Allah, dalilan kaɗaituwansa, gaskatuwar manzon Allah, abubuwa biyar za a gansu. Ma fa'alahu Allah, abubuwan da Allah ya yi, abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aikata shi da ‘yan giwa. ‘Yan giwan nan lokacin da suka durfafo su Abraha ɗin nan, ainihin ba mai iya tare su. Duk ƙabilar da ta tare su sun mayar da ita. Sun zo ga su ga ɗaki.
Aka tambayi gwamnatin Makka, yaya an zo za a rusa ɗakin Allah? Shugaban gwamnatin mai hankali ne, ya dubi runduna na cewa shi a ba shi raƙumansa da aka kama. In ku ɗaki za ku rusa, dame shi. In kun so in ya bar ku ku rusa. In kuma ta haɗo ku yi muku abin da muku da shi. Ta ke da duk abu da ya taso ya fi ƙarfin ka aka ce sai an rusa, sai an yi kaza, sai ka sa ido. In Allah ya bari a rusa. In ku Allah bai bari ba, tsakaninsu. Baka da rundunar da za ka amfani da ita. Su wa'annan mutane yan giwa, allazina kadu ainihin baita haram, wanda suka haƙi ɗakin Allah mai alfarma, za su rusa shi saboda siyasa. Tunda lokacin Abraha ainihin ai yaron mai yake da suna a Habashawa ne, ya gina ɗaki a Yaman. Yana son ya juyar da hajji da taro na duniya gaba ɗaya ya koma Yaman. Saboda haka nan to ya za kuwa an gina ɗakin an ƙi zuwa. Ya ce to ya san yadda zai mayar da mutane su koma Yaman. Amma ina hanya? Ya ce bari ba dai wancan ɗakin da ke zai rusa shi. In ya rusa shi aka wargaza garin, ba girma ba arziki, ai dole su koma Yaman ɗin. Shi kenan ko ya tashi zai aikata. To sai dai yana nashi, Allah na nashi. Tun da wurin nan Annabi Adamu ya gina, Ibrahimu ya jaddada, kafin su mala'iku suka gina, Allah ya je nan ne Annabi Muhammadu zai rayu. Abinda Allah ya kaddara dole sai ya auku. Ana ci a shekarar ma aka haifi Annabi Muhammadu. Da wuri ba zai rusu ba. Ba mamaki a ce a lokacin saboda za a yi Annabi Muhammadu su sauran sako, amma yanzu za a rusa shi. Labari ya tabbata. Hadisi ya inganta, a ƙarshen zamani da a rusa Ka'aba. Sai da abun ba daɗin shi. Cewar har labari da Annabi ya ba da, mai rusa Ka'aban nan daga Afirka zai rusa. Baƙi ne aka ce. Ga siffansa Annabi ya ba da labari, ba gwame ba, gwame wanda kafarsa ta haɗe ku, buɗaɗɗe fa, mai cassa. Buli buɗaɗɗe ne zai zo da runduna, zai bi a zo a yanka Ka'aban nan guda-guda. Da ana a rusa yanzu, tun da yanzu da zamani na yanka gini. A zo a yanka shi tubali tubali, ainihin su wuce da shi, jama'a na kallo. Duniya na kallo. Faɗin haka da aka faɗi, ba wai in za a rusa shi za ce to a sa ido ba, don a ɗauki tanadi, amma fa za a yi. To kafin a yi, don ba za a yi ɗin ba sai mutane sun koma inda suka koma, sun koma duniya, sun koma kaza. Ba sansanin haka lokaci guda ba ka ce kawai ba za a yi ɗawafi ba. Aka je ana kallo ka ce to bari ma a ɗan gwada a gani, bana ba za a yi hajji ba, kuma ba a yin ba. Aka sake ba a yin ba. Duk na duk gwaje-gwaje ne. To saboda haka nan alladhina kadu baital haram, wanda sun haƙi sun shirya mugunta wa ɗakin Allah mai alfarma, siyasa ta sa za su rusa shi su mai shi Yaman. Wa aradu ikhrabahu, sun yanke za su rusa shi. Fatajahhazu li ajali dhalika jayshan, nan suka shirya don wannan yin aika-aika na runduna. Wastashabu ma'ahumul fiyalata li hadamihi, ainihin suka taho da giwaye tare da su don rusa shi. Inda lokacin ma an yi ginin menene, giwa na sa ɗan hannun nan nata za ta iya juye shi ta fisge shi. Tunda kamar irin motar nan ne mai ƙugiya yanzu, wanda ta miƙa ta makala ɗan hannu ne, komai ƙarfin gini sai dai kaga yayo ƙasa. In kankare ne yayi kankare haka za ta bi ta fasa shi ana kallo. To haka suka zo da giwaye, ɗaya ce shahararra yasa ake cewa giwa, giwa, amma suna da yawa. Waja'u bi jam'in la qibala lil arabi bihi min al habashati wal yaman. Haka suka zo da runduna La qibala lil arabi, babu ƙarfi na fiskantan wannan runduna na daga Larabawa. A wa'annan jama'a sun zo ne daga Habashawa da Yamanawa. Falamman tahau ilal qurbi Makkata, da suka zo dab da birnin Makka, walam yakun bil arabi mudafa'a, walam yakun mudafa'atan, babu wata kariya ga Larabawa. Wa kharaja ahlu Makkata min Makkata, yan Makka suka fita daga birnin Makka khawfan ala anfusihim minhum, tsoron rayuwansu daga wayannan mutane. Saboda irin wannan a al'ada runduna ta kafirai in suka shiga gari, da wanda ke da ruwansa da wanda babu ruwansa, gaba ɗaya za ga an haɗa da su. Arsalallahu alaihim tayran ababila, haka Allah ya turo musu da tsuntsaye warwatse da yawa, ai mutafarriqa tahmilu ahjaran, suna ɗauke da daban-daban haka a watse, kamar dai daga sun za su danno gare su kuma nan ƙasa ƙatta sun cika sararin duniyan ko sararin wurin, to sama haka kuma ta haɗe da duwatsu. Muhammadun min sijilin, wanda suke ƙonannu masu wuta, daga wuta aka ɗauko su. Faramathum biha, ainihin haka tsuntsaye nan suka dinga jifansu da wa'innan duwatsun. Wata tabba'at qasiyahum wa daniyahum, tsuntsayen suka dinga bin na nesa, can nesa da duk inda rundar da take da faɗi, na can baya, na dama, na hagu, haka suka biyo su. Wadaniyahum, da na kusa-kusa waɗanda suke ‘yan gaba-gaba, hakan nan rundunan tsuntsayen suka bi su. Fakhamadu wa hamadu, nan suka yi tsit, aka kashe hayaniyansu da iwonsu, ainihin suka yi tsit, suka murmushe, aka karairaya su, aka faffasa su, aka tattarwatsa su. Wasaru ka'asfin ma'akul, suka zama kaman sauran dudduga wanda dabbobi suka ci suka bari. Wa kafa Allahu sharrahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tare wa al'umma sharrin wa'annan mutane. Wa radda kaidahum, ya mayar da kaidinsu fi nuhurihim, a ƙirjinsu. Suka gama kirare, suka kashe kawunansu da kawunansu. Wa qissatuhum, labarin wannan mutanen giwa, ƙissa ce ma'rufa, mashhura, sananniya, fitacciya. Wa kanat tilka sunnatu allati wulida, sanatu allati wulida fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shekarar wannan giwayen ita ce shekarar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za ka je ko yara sa ce an haifi Annabi a shekarar giwaye. Wannan shine asalin tarihin an haifi Annabi a shekarar giwaye, shekarar da aka zo za a rusa Ka'aba. To maimakon a tsaya a fahimci Allah na da ƙarfi, Allah na da iko, in an tuna irin wannan shekara a ji tsoron Allah, a san Allah ya fi ƙarfin duk wani ƙarfi in ba bin Allah ba, Allah ya fi ƙarfinsa. Allah na da wata runduna a ɓoye wanda shi kaɗai ya santa. Allah ba a fiye faɗa iya faɗa da shi. Ba yadda za a yi fito na fito ga Allah, sai dai a juya a bi Allah. Fasarar min jumlati irhasati da'awatihi ainihin wa adillata risalatihi. Wannan rusa wannan runduna, ko a ce fasa wannan runduna, ta zamo daga cikin alamomi kiran Annabi Muhammad. Tunda shekarar da aka haife shi abin ya auku. Kamar yadda shekarar da aka haife shi nan fadar Rome, ba Rome ba, Farisa ta rushe. Ana zaune an yi gina ginin tun da sun yi mulki sama da shekara 3000 suna mulki. Amma a ran nan da aka haifi Annabi, rabin fadan kawai ta yi ƙasar gari.
A wannan shekara akwai wuta da ake bautatawa, ana cewa ta kai shekara ya fi 2000 ba ta taɓa mutuwa ba, ranar ta yi. A shekaran akwai wani ruwa da suke bautatawa, ana ce masa Sawata. Ya da ke ji wasa a Sawata an gara buhairatuha. A wannan shekaran kawai rafin ya kafe, ya zama babu komai. To a wannan shekaran kuma aka zo za a rusa Ka'aba, shekaran su kuma Allah ya rusa su. Wannan duka alamomi ne na aihuwan annabi. Akan ce abubuwan ban mamaki da suka auku kafin aihuwan annabi, ko kuma daidai da aihuwan annabi, ko kuma kafin aiko annabi, duka abin da ya gudana a wurin irhasatu. Irhasatu. A ga sama ta yi kaza, menene ya yi kaza. Tun kafin a aiko shi bokaye duk lamarinsa ya dame, labarin sama ya toshe, menene ya toshe. An dai zauna shekaru ɗin duniya. Akwai abu da zai auku. Wannan su suka zama alamomi. Abun da ya auku a hannun annabi na abubuwan ban mamaki su ne su a ce musu mu'ujiza, mu'ujizozi. Abubuwan da suke aukuwa a hannun bayin Allah sun kuma sai a ce musu karama. Abubuwan da suke aukuwa a hannun mutane su za a ce musu mutane na al'ada, masturai. Wannan mutum ba wanda isan alherinsa ba a san sharrinsa ba, amma sai wani abun mamaki ya auku gare shi. Ya iya yiwa mota ta tafi za ta faɗi sai da hey dafa, shi ma bai saba ba sai ga motar ta tsaya. Kowa na fita ya cire hannunsa ta faɗi ƙasa. Ba za a ce karama ba ce ba, ba karama tun da ba a san shi da bautan Allah ba. Ma'una ake ce masa. Sai wani abu ya auku na shaɗana, gogga shaɗani kai, abun ban mamaki. Rafi ya kawo ya hau kai cankal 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 ya tsallake. Kuma an je an dawo mashayi ne ko mazinaci ne ko ni ɗan iska ne a gari, ba wanda ya san shi da aikin alheri. Ba za a ce wali ba, sai a ce wannan abu istidraji. Istidraji. Akwai kuma abu na ƙarshe guda nawa kenan? Irhasati. Na biyu mu'jiza, na uku karama, na huɗu ma'una, na biyar istidraji. To akwai na shida, ihana. Sai mutum ya tashi zai nuna mugu ne, tashi zai gwada mutane gwaninta, ya gwada mutane ya ce shi ina da karama kaza. Teburin nan ka ce wani annabi ne. Teburin in ya tashi magana zai ce ƙarya kake, wani ba annabi ne ba. A ji maganar daga teburin. Wannan sai ake ce masa ihana. Ya tashi zai gwada bijinta, sai Allah ya tozarta shi. Ko kuma ce yau ɗin nan ruwa ya taso za a yi ake ce to ba za a yi ruwan ba yau. Ruwa kada ka zo, haba ruwa kawai an tawaye ci garin gaba ɗaya. Wannan sai a ce masa me? Ihana. Irin abin da aka dinga nuna Musailama. Akwai masu rijiya suka zo suka ce annabin Allah da yake matsiyata sun yi imani da shi mutanen banza, ka roƙi Allah rijiyar nan ba ta kafewa, ka roƙi Allah kada ta kafe. Je kaka kake tofa mata ya ta kafe. Kaga ihana ne. Wata ta ɗauko ɗanta, roƙi Allah, Allah ya masa albarka. Haba ya roƙi Allah ko ya tofa masa ya ɗan ya mutu. Irin ɗan mai wadi ɗin nan ne. ‘Ya'yanta suna ta mutuwa, suna ta mutuwa. To wannan ya ɗan girma ya ɗan tasa, ya ta kai shi gaban annabin ƙarya. Cewar yi mata roƙon Allah, wannan ɗa kuma shi Allah ya raya shi. Ya roƙi Allah, Allah ɗan ya mutu ran nan. Ihana kenan. To haka abubuwan suke tafiya. Domin akan rasa bambancin musamman tsakanin karama da mu'ujiza.
Sai kuma mutumin da ba mutumin kirki ne ba, ba a san shi da wani abu mai na ban bautan Allah ba. Mutum rufaffe ba wanda ya san shi da mugun abu, kuma ba a san shi da wani abun alheri ba. Sai irin wannan abun mamaki a hannunsa, wannan sai a ce masa ma'una. To haka suke so shidda. To na abun da ya sa kawo shi irhasatu su ne farko alamomin bayyanan annabi, tunda an yi ta yin gane dab da aihuwarsa, aka yi ta yin waɗannan gane-gane, aka yi ta yawan jiye-jiye. Bokaye sun shiga matsala shekara tun daga shekarar da aka haife shi, ba wani sako da suke samu daga sama. To hakan nan ana cikin tafiya sai ka gaji musamman mahaifiyarsa sai ta ji magana. Ta duba ta duba ba komai. Shi ma haka ya dinga gani. Yana tafiya sai dutse ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Ya duba ya duba ya duba ba kowa. In shiru ya wuce. Wasu suna tare suna bautan gunki, gunki ya daka masu tsawa. Ku tafi ku yi imani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. A duba sai su ja bakin su su shiru ba su faɗi. To haka aka dinga yi. Dabbobi sai ka ga wata dabba ta ba da wani abun mamaki. Wannan su ne irhasatu.
Karamakallah.
Eh?
Shi na Imam Shafi'i rahimahullah, na maman shi ɗin shi a ina zai shiga ciki?
Na. A shi wannan yana cikin karama. Ai kaga bawan Allah ne. Karama ne. Bawan Allah wanda iliminsa da albarkarsa ya game duniya. Akwai irinsu da dama. Ai kakan karanta Minhajul Muslim ga wanda dabbarsa ta mutu. Eh, nafila ya ce ta tashi ta kai shi gida, sai ta tashi. Ta kawo shi gida, yana zuwa gida da ya cire kayan sai ce ku cire kaya, matacciya ce, ana cire kaya ya ta faɗi. Suka dubi wancan na jin a ina ne makaranta, ije daji yi ice ya haɗa ice, zaki ya zo ya ɗora zakin kaya. Zakin ya ɗauko icen ya kawo gida, ya turo shi dawo gida da ya sake kayan zakin ya shiga daji. Ko wannan matar tana tafiya za ta Falasɗina ne bautan Allah na kawai sai ga zaki ya bayyana tsakiyar daji. Ta yi gurnani, ita kai kare daga cikin karnukan Allah. In ka akwai abincinka a nan zo ka ce, in kuma babu abinci fita ka bani wuri. Ya juya kawai shiga daji. Ko wancan safina da ya ɓata, yana tafiya cikin runduna ya ɓata, kawai sai ga zaki ya rasa shi. Ya fashe da kuka ina wayyo Allah, ni bawan gidan annabi ne, ni bawan gidan annabi ne. Zaki nan sai ya dinga yin kamar abin da kare kan yi wa mai kare. Ya dinga basbasa. Yana tafiya yana gurnani, idan zai yi wani wuri sai ya taro shi, sai ya dinga tafiya da shi, ya dinga tafiya da shi har sai da je gashi ga rundunar manzon Allah, ya yi kuka ya yi kuka shiga daji. Kaga wannan ai karama ce. Akwai karama don karama ta ƙarya ce babu. Har gobe akwai karama. To haka irhasatu da'awatihi wa adillatu risalatihi, wasu dalilai ne na manzancin annabi Muhammad. Falillahi alhamdu washukru.
Karamakallah.
Na.
Nawa sai ya ce wa muqaddimatu risalati.
Muna haka yake a wani kofi wa muqaddimati, kasan kofi biyu ne. Akwai kofi biyu yayin da yake rubutawa tara maganan malamin, akwai kofi na ɗaya ya bashi alama hamza shine A. Akwai kafi na biyu ya bashi alama ba'un shine ainihin B. Kofi na A da kofi na B haka dinga tafiya yana rubutawa, ba gyara ba ne ba. A wani kofin ne wancan kofi na biyu, tunda rubutun hannu ne, in za ka zo ka rubuta littafin sai ka bi su duka, ka ɗauko ka biyo na hannu, ka biyo duka na hannu ne. Ka ɗauko kofi kaza yana da kofin har sau biyu. To kofi na farko ya ba shi suna A, kofi na biyu ya ba shi suna B ko B. To yin tara ce a cikin kofin ba ainihin muqaddimatu ne, amma a kofin A adillatu risalatihi. Da kaga duk ɗaya ne, sai dai adilla kila ya fi tasiri Daga muqaddima, amma muqaddiman ita ce adilla, amma adillan ya fi ainihin abin nan. Amma duk rubutun malamin ne.